Ka ajiye wannan addu'ar, domin babu shakka za ta iya taimakon ka yau, gobe, anjima ko jibi, kuma za ta iya taimakon ka nan gaba a rayuwarka ta gaba. Kar ka ce kana cikin jin daɗi ka ajiye ta. Babu shakka za ka tuna wannan addu'ar kuma za ka karanta ta, kuma babu shakka za ka samu biyan buƙata. Addu'a ce da aka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na yawaita yin ta. Babu shakka idan ka rasa aiki, ko ke rasa mijinki kina cikin damuwa, ko ka rasa matarka kana cikin damuwa, ko kana neman aiki baka samu ba, idan ka yawaita yin wannan addu'ar, Allah zai kawo ma shi cikin sauƙi. Idan ma bai kawo ma ba a wannan lokacin, damuwar za ta ragu kuma za ka kasance ka manta abubuwan, za ka samu natsuwa a wannan lokaci. Wannan addu'ar ita ce:
Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik.
Da wannan addu'ar, ko saɓo kake yawaita yi kuma kana so ka daina, na zina ne, luwaɗi, maɗigo da sauransu, babu shakka idan ka yawaita yin wannan addu'ar da yaƙinin Allah ya kawo ma sauƙi, Allah zai cire ma wannan zunubin kwata-kwata a zuciyarka.